Al'umma ta man ya'ti yawmal qiyamati bi salatihi, shine wanda zai zo da tilin sallah, da tilin sallah zai zo, zai zo da qiyamul layli, zai zo da sunnatu zuriya, sallolin farilla, sallan walha, sallan raka'atul fajri, shafa'i da wutri. An fahimta? Wa siyamihi, zai zo ranar kiyama da sallansa da azuminsa, wa zakatihi, da zakkansa. Gashi yayi azumi na farilla da na nafila, sannan ga zakka yayi, kuma zakkan ma akwai ta farilla akwai ta nafila, duka yayi. Zai zo da tilin wayannan kayan. Ka duba wayannan aiki wanda ka san duk wanda ya su ka san ya samu rahamar Allah, amma zai zo da su. Amma abin mamaki, wa ya'ti qad shatama haza wa qazafa haza. Zai zo ran kiyama da tilin sallah, amma ya zagi wani, yayi ma wani kazafi, ya zagi wani, yayi ma wani wa kazafi, wa akala mala haza, ya ci dukiyan wani. An fahimta? Sannan wasafaka dama haza, ya zubar da jinin wani, da shi aka haɗa hannu da shi aka zalunci wani, aka zubar da jininsa. An fahimta? Wa daraba haza, ya bugi wani ba gaira ba dalili. Fa yaq'adu, haka nan mutumin zai zo kiyama ga ladan sallah ga ladan zakka, haka zai samu guri ya zauna. Fa yaqtasu haza min hasanati, haka nan za a riƙa mishi kisasi, ga mutanen da ya zalunta ga su an layi da su a gaban shi. Wane ya ce ka da ke ni, sai a ce a ɗauki ladan sallan shi a bashi, aƙalla a ɗebi 1/5 ɗin ladan sallan ka a bashi, akwai kuma sauran mutane. Wane zai ce ka mai ƙazafi, sai a sake ɗebo aikin. Idan na sallah ya ƙare, ga sauran mutane ba a biya su ba, sai a ɗebo ladan ka na azumi a sake laftawa, a ɗebo a dinga raba musu. Wane ya wato ainihin ka zage shi, kuma ga ladan azumi yanzu ya kare, sai na hajji in kaje shi ma za a ya fito a dinga raba musu. Wane zo ce ni ma ya wace dukiya na, a zo a gama da ladan hajji a ɗauko ladan zakka, har sai an wayi gari ranar duk aikin alherin ka mutane sun kwashe shi. Wa haza min hasanatihi, wanda yana ɗiban aikin kyawawan ayyukansa, sai ya kama hanya zai je aljanna, wanda ya ca kuma yaushe ce akwai hakki na akanka. Haka zai zuwa sake yin kisasi a ɗeba a bashi, saboda ranan babu kuɗi bare ka bayar, babu kuɗi gare ka bayar, ranan aikinka ne na alheri zai yi. To yanzu idan an zo, malam annabi ya ce fa in faniyat hasanatuhu, idan aikinsa kyawawa aka yi ta rabawa ya ƙare, kuma ga sauran mutane ba a gama biyan su ba, aikin ladan sallah ya ƙare, ladan zakka ya ƙare, ladan azumi ya ƙare, ladan hajji ya ƙare, ga kuma sauran wa, ga sauran al'umma ba a gama biyan su ba. To yanzu ya za a yi? Qabla an yuktassa ma alaihi min al-khadaya, ga ayyukan sun kare kafin a gama masa hukunci na zunubansa na haƙƙin mutane a wuyansa. Akaza min khadayahum fa turiha alaihi thumma turiha fi nar. Sai a ce to tunda aikin ladansa ya kare, to ai su suna da zunubi, a dinga ɗebo zunubinsa ana lafka masa. Haka za a dinga ya fito zunuba, cewa ne ka zalunce shi, eh to kai yanzu ba abin da zaka biya shi, amma yana da zunubi, sai a ɗebo kamar rabin zunubinsa sai a lafka maka. Daga ƙarshe sai a jefa mutum wuta. Kaga kenan sallan nan da yake ta yi tun a nan duniya aikin banza ne, azumin da ya ta yi a banza ya tafi, zakkan da ya ta yi a banza ya tafi, hajjin da ya je ta yi a banza ya tafi. To wannan ma fa ana maganar mai aikin alheri ne, ina mutumin da shi kuma zaluntar mutane sa a gaban aikin alherin ma baya yi, sallan ma sai ya ga dama yayi, azumin ma sai ya ga dama yayi yadda ya kamata, sadakan ma bai ma da arzikin da zai sadaka. Ka gaya min ya za a yi wannan. Kwanaki wani yana kira na daga jihar Kebbi, yake cewa, yake min tambaya, dan kasuwa ne, yana wani ya mishi ya ci masa kuɗi ya kai naira miliyan 30. Ya ce bashi ya bashi na naira miliyan 30, amma yanzu da ya yi niyya ya kai a kulle shi, sai ake ce mashi idan ka kai aka kulle shi to shi kenan a maimakon miliyan 30 ɗinka in an je lahira babu sauran kes. Shi ne zai ce to wala yanzu ya za a yi? Sai na ce ai ba haka za a yi ba, tafilisi za a masa, ai ba za ka je ka sa a kulle shi ba ne, kotu za a je a yi masa tafilisi. Ya ce malam kuma yana da fili dan kare ne, na ba shi shawara akan fili ya sai da filin ko na bai fara rage mu, amma ya ki.
Na ce abin da za ka yi, kotu za ka je ka yi masa a masa tasfilisi. Ita kotu za ta mishi hukunci, ta riƙe shi, sannan a ji a duba duk kayansa da ya aje. Haka ake yi a musulunci. In wane ya ci dukiyar al'umma bai biya ba, to za a yi masa tafilisi. In an kai shi kotun musulunci, za a mai tafilisi. Tafilisin shine za a zo a tattaro duk mutanen da ke bin shi bashi, shi kuma yana hannu. Sai a ce me yake da shi a ƙasa. Idan fili yake da shi, gwamnati za ta kaɗar da filin. Idan mota yake da shi, gwamnati za ta kaɗar da motar. Ko me yake da shi, gwamnati za ta kaɗar da shi, ta biya mutanen nan hakkinsu. Ya ce abin da ya kamata a nan. In ka je ka kai kotu, aka je aka zauna, aka yi kaza, aka yi kaza, kotu ta duba ta gani, aka tabbatar da eh, kana bin mutumin nan wannan kuɗin, to kaga daga nan kotu ita za ta fara sa ma ido akan filin da yake da shi. Ba ma sai ka je ka yi wannan maganan ko ka kai shi a kulle shi ba. Ta ce yanzu ka kulle shi, ribar nawa ka samu? Ba riban da za ka samu. Ƙarshe kuma hakan zai iya faruwa a je lahira a ce to azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya. Kun ga akwai matsala kenan. Allah ta'ala ka shirye da mu. To gaskiya duk wanda kasancewa yana da haƙƙi a wuyanka a nan duniya, yi ƙoƙari ka warware shi tun kafin ka je lahira. Dan wannan lahiran da kake ganin ta, na rantsi da Allah, in an je ba fa ya dawo a gyara. Kuma komai yana da sauƙi, amma ban da sha'anin haƙƙi na mutane. Komai yana da sauƙi wajen Allah in dai abin da ya shafi haƙƙin Allah ne. Allah ya ga dama, ran da ka mutu, ranan da aka je aka aje ka a bakin kabarinka, a ranar Allah sai ya yafe maka. Amma banda wa? Banda hakokin mutane. Wannan kam ko shekara nawa za ka yi cikin kabarinka, yana na a wuyanka, yana na a wuyanka. To saboda haka su kuma mutane a yanzu, in dai ka riga kasa ya rufe idanka, wai batun magana a zuwa ce wai a biya maka kaza yana da wahala, yana da wahala. Ahalinka ma kansu in sun fahimci in za a biya maka bashin ka zai affecting ɗin kuɗin gadon su da za su gada naka, ba za su yadda ba. Za su ce to ai ba su suka ansu bashi a wajenka ba, shi mamaci shi ya anshi bashi, da haka su ba su da wannan case ɗin, ba san da wannan case ɗin ba, hala ba za su yadda ba. Da aka kaga yanzu in kai kana raye, kai kaɗai ke da solution ɗin kayanka da aka bi ka magance matsalarka. Amma an ka mata ba za su yi ba wallahi. Wani ji labarin wani mai magidanci ya ja wai ya ƙona gidan shi kar magada su ci gado. A Kaduna ya yi kurbus, ya ƙona gidan shi. Na ce ko bai yi zafi yau, saboda magada an fahimci yanzu ba imani gare su. Abubuwa dai ga dai shirin. Allah ta'ala ka tsare mu, ka kuma kare ka ba mu dama duk hakkokin mutane da ke wuyan mu. Allah ka sa ka mutu mu sauke wannan hakkokin. Allah ka sauke mana wayannan hakkokin, ka ba mu daman sauke su. To nan da ya ce wayannan mutane sun karar da rayuwansu a irin wannan mataki, cin zalin mutane, gulman mutane, zagin mutane, munafintan mutane, saba alkawarin mutane, cin amanan mutane, yama mutane ƙarya, yama mutane ƙazafi, a nan ladan su zai kare.